Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shaytan yi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shaytan ya tabbatar da duk al'umman annabi suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira.
Hadisi na uku daga cikin jeren giyar hadisan littafin Al'arba'in Nawawiyya. Malam ya ce an Abi Abdurrahmani Abdullahi bin Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu buniya al-islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa hajjil baiti wa saumi ramadana, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Malam ya ce daga Abi Abdurrahman, ita ce alkunyarsa, wato Abdullahi ibn Umara ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, shine Abdullahi dan gidan Sayyidina Umar, Allah ubangiji ya kara yadda gare shi. Qala, Abdullahi dan Umar ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina addinin musulunci a bisa abubuwa guda biyar. Shahadati Allah ilaha illallah, na farko shine shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, wa iqamis salati, sannan tsayi da sallah, wa ita'iz zakati, da bayar da zakka, wa hajjil baiti, da ziyartar ɗakin Allah, wa saumi ramadana, da kuma azumtar azumin watan Ramalana. Wannan shine hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaice shi.